Sheikh Daurawa ya jinjina wa Safara'u a gurin tafsir. Rarara ya yi watsi da sammacin kotu. Fitaccen malamin addini mazaunin jihar Kano, Najeriya, kuma ɗaya daga cikin masu faɗa aji a duk faɗin Afirka, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yaba ya kuma jinjina wa Safara'u akan wani abu da ta aikata. Safara'u dai kai tsaye za a iya cewa wata baiwar Allah ce wadda akwai gyara a cikin tarbiyyarta, domin kuwa abubuwan da take yi sun riga sun fassara ita wace ce. Kwatsam kuma abin mamaki sai aka ji babban malami yana yabanta dangane da wani abu da ta aikata a rayuwarta, inda malamin ya ce tabbas ta cancanci yabo. Kuma bayanin Sheikh Daurawan kai tsaye yana da alaƙa da wannan bidiyon tsiraicin da Safara'un ta yi a shekarun baya, wanda a lokacin ta haifar da gagarumin cece-kuce a tsakanin mutane, domin a dalilin fitar wannan bidiyon tsiraicin ne ma aka cire ta daga shirin kwana 90 aka canja ta da wata jarumar. To babban abin da ya janyo hankalin Sheikh Daurawa akan wannan al'amari shine abin da Safara'un ta faɗa a cikin hirarta da Hadiza Gabon. Idan za ku iya tunawa a cikin shirin Hadiza Gabon wanda take gayyato jarumai da mawaƙa da 'yan siyasa da sauransu, ta gayyato Safara'u a cikin 'yan makonnin baya da suka wuce. To a cikin wannan shirin ne Hadiza Gabon ta tambayi Safara'u cewa da a ce za a bata dama ta goge wani abu da ta aikata a baya, me za ta goge? Sai Safara'u ta bata amsa da cewa idan da za a bata irin wannan damar ta goge wani abu da ta aikata a baya, to da ba zai wuce bidiyon tsiraicin ta ba wanda ya fita ya karaɗe duniya.
Misali, akwai abu ɗayan da zaki iya canzawa a ce yau zaki iya goge su. Menene abu na farko?
Bidiyo na. Saboda a gaskiya na yi kuskure babba ba ƙarami ba.
To wannan dai ya tabbatar da cewa wannan bidiyon tsiraicin na Safara'u yana sahun gaba a cikin abubuwan da suke ci mata tuwo a ƙwarya, wato suke tsananin damunta. Don haka ma ta ce da a ce za a bata dama ta goge wani abu da ta aikata a baya, to ba zai wuce wannan bidiyon tsiraicin nata ba. To duk dai wanda ya kalli wannan tattaunawa tsakanin Hadiza Gabon da Safara'u zai ga yadda Safara'un ta nuna damuwarta da kuma rashin jin daɗi akan wannan bidiyon nata da ya fita, inda yanayin ta ya nuna nadama da kuma da na sani. A cikin tattaunawar Safara'u ta yi maganar abin da zai iya faruwa da ita a nan gaba a dalilin wannan bidiyo. Ma'ana ko da an yi wasu tsawon shekaru mutane sun manta, wata rana sai wani ya ƙara fito da bidiyon an ci gaba da yaɗawa. Don haka ta ce abin yana matuƙar ci mata tuwo a ƙwarya. Wannan abu kuma ba daɗi ba ragi shine abin da ya burge Sheikh Daurawa har ya jinjina wa Safara'un. Bari kuma ku ji bayanin malamin a taƙaice.
Yar fim da ake hira da ita, na tausaya mata ƙwarai da gaske, kuma ne mata addu'a Allah ya ƙara shiryar da ita saboda nadamar da ta yi. An tambaye ta, ke yanzu menene yake damun ki a rayuwa? Ta ce ta taɓa yin fim ɗin tsirara ta yada. Ta ce babban baƙin cikinta shine ina ma za a taro rayuwar baya a goge wannan abu, da za a taro baya ta goge wannan abu. Ta ce da wannan abun ya cutar da iyayenta, duk da iyayenta suka shiga nuna su ake akai, ita ma duk inda ta shiga nuna ta ake akai. Sannan ta ce in na haifi 'ya'ya, wani zai aje wannan, wani mugu ne, in ya ga sharri ba zai goge ba, ajewa zai sai ta haifi ɗa ya girma sai ce ka ga babarka, sai ya zo ya same ta ce mami ke ce wannan? Ta ce ne aure ɗana ya zo ce mun mami ke ce wannan, na cutar da shi, gashi ba shi ya laifin ba. Kuma dama na gaya muku mutanenmu sun iya riƙe sharri. Mutum ko ya tuba daga sharri wani sai ya aje ya dinga bin sa da shi. Yasa sharri ba zai daina fita daga cikinmu ba sai lokacin da muke kau da kai daga gare shi. Allah da aka yi wa subhanahu wa ta'ala in an nemi gafara sai yana yafewa. Amma mutane ce shi ta ce ta taɓa yin kaza ɗin nan fa, ko aure ta ta zama wani babbar saliha, babbar waliya, wani sai ya riƙe wancan sharrin ya ce kai wannan fa yarinya fa kai ku kusanta ba kuwa, ku ganta da wani hijabi da wani niqabi tana wani kakalan larabci ko wani ta haddace Qur'ani, ita ce faɗin nan can shekara kaza ta taɓa yin kaza, ka ji mugu.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki, jihar Kano, ta sake aikawa Dauda Kahutu Rarara sammaci a karo na biyu.
Idan za ku iya tunawa, a baya mun kawo muku wannan labarin wanda wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Ma'aji ya maka Rararan a kotu a bisa zargin cewa Rararan ya cinye masa kuɗaɗensa da suka ƙulla kasuwanci tare har sama da naira miliyan 10. Haka kuma idan za ku iya tunawa, a wancan labarin Muhammad Ma'aji, wato wanda ya maka Rararan a kotu, ya faɗa wa kotun cewa ya bi duk hanyoyin da ya kamata ya bi na lumana da kuma sulhu domin ya karɓi kuɗinsa salin alin a hannun Rararan, amma abin ya ci tura, don haka ya garzaya kotu domin ta kwata masa haƙƙinsa. To a halin yanzu dai babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki, jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya, ta yi umarnin a sake aikawa Dauda Kahutu Rarara sammaci a karo na biyu sakamakon yin watsi da ya yi da sammacin farko. Shafin Oddity 24 ya rawaito cewa ana ƙarar Dauda Kahutu Rarara ne a dalilin ƙin biyan wasu kuɗaɗen wayoyin salula da yake karɓa yake rabawa mutane ta fuskokin saka gasar waƙoƙinsa ko kuma rabawa mutane kyauta, inda yake karɓar wayoyin a hannun wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Ma'aji, wanda daga ƙarshe Muhammad Ma'ajin ya ƙididdige adadin kuɗin wayoyin da Rararan ya karɓa a hannunsa, wato naira miliyan 10,300,000. Lauyan Muhammad Ma'aji mai suna Barista Ai Imam ya shaida wa kotu cewa wanda ake ƙarar, wato Rarara, bai mutunta sammacin da aka aika masa ba don kuwa bai halarci zaman kotun ba. Daga nan lauyan Muhammad Ma'ajin ya roƙi kotu akan cewa ta bada umarnin a kamo Rararan tunda dai ya rena kotu, ya ƙi amsa sammacin da ta aika masa. Barista Ai Imam ya ci gaba da cewa ko da yake bai sani ba ko sammacin da aka aika wa Rararan ya kai gare shi ko kuma bai kai gare shi ba. Daga nan sai alkali ya tambayi wanda aka aika da sammacin mai suna Ismail Zuhudu akan cewa shin ya kai sammacin kamar yadda kotu ta bashi umarni? Ismail Zuhudu ya ba kotu amsa da cewa tabbas ya liƙe masa takardar sammacin a ƙofar gidansa kamar yadda kotu ta umarce shi, sakamakon an neme shi don a bashi sammacin hannu da hannu amma ba a same shi ba, shi yasa aka liƙe masa takardar a ƙofar gidansa da ke Zoo Road. Mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya ya bayyana cewa kasancewar wanda ake tuhumar bai zo ba bai kuma aiko ba, kotu ta yi masa uzuri tunda dai wannan ne karo na farko, kuma kotun ta yi umarnin a sake rubuta sabon sammaci a kaiwa wanda ake tuhumar, wato Dauda Kahutu Rarara. Kotun ta ƙara da cewa ko dai a kai wa Rararan sammacin hannu da hannu ko kuma a sake liƙe masa a ƙofar gidansa da ke unguwar Zoo Road a Kano, sannan a wallafa sammacin a shafukan sada zumunta da kafafen yaɗa labarai. Ga kuma wani ɗan rahoto a taƙaice akan wannan al'amari daga Freedom Radio.
To da zafi-zafi, kotu ta umarci a sake rubutawa Dauda Kahutu sabon sammaci. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Zaki a Kano ta umarci a sake rubutawa Dauda Adamu Abdullahi, wato fitaccen mawaƙin nan, sabon sammaci kan zarge-zargen da ake yi masa bisa tuhumar da wani ɗan kasuwa ya kai shi gabanta. Shin akan menene ake mai waɗannan tuhume-tuhume? Ga wanda ya karasa.
Ana Muhammad Ma'aji, ni ne wanda nake karar Dauda Rarara a gaban mai shari'a. Dalilin yin kararsa cinikayya ce tsakanin ni da shi ta dogon lokaci, kuɗaɗe sun taru, to har yanzu ba su fita ba. Na bi duk matakai da ya kamata in bi tsakanin ni da shi warware a biya gagara. Hatta ganin sa da ɗaga waya ta ya gagara. To wannan shine dalilin da yasa na zo gaban shari'a.
Kamar wace irin cinikayya ce?
Cinikayya ce ta wayoyi da yake raba jama'a a gari. Duk wata waya da ake raba a guri na ake karɓa, a Beirut Road nake. An aika mai da sammaci ya gani, tunda har ya turo baristansa har sau biyu guri na. Kaga zancen bai gani ba ma bai taso ba. Kuma gashi mun zo gaban shari'a ba su bayyana ba. Kotu ta ba da umarni a ƙara kai mai wani sammacin daga nan zuwa ranar 13 ga wannan wata, kwana 2 kenan nan gaba.
To a halin yanzu dai alƙalin kotun mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya ya saka ranar Alhamis 13 ga wannan wata da muke ciki na Afrilu na wannan shekarar ta 2023 domin sake dawowa a ci gaba da sauraron shari'ar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya, Ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.